Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa. Takaitattun labarai tare da ni Karimatu Abdullahi Mai Kano. Kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da zaɓen gwamna Bala Muhammad na Bauchi. Kotu ta tura Emefiele zuwa gidan yari. Zimbabwe ta bayyana dokar ta ɓaci kan cutar kwalara. An rabawa iyalan 'yan sanda da suka rasu sama da naira miliyan 2. Daga ƙasashen ƙetare kuma za ku ji MDD ta ce babu damar kai kayan agaji cikin Gaza. Wasu ma'aikata 40 sun maƙale bayan riftawar hanya a Indiya. Ga kuma cikakkun labaran. Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta tabbatar da nasarar zaɓen gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi. Alƙalan kotun guda uku dukkansu sun amince tare da tabbatar da cewa Bala Muhammad ne ya samu nasara a zaɓen ranar 18 ga watan Maris. A ƙarar da jam'iyyar APC ta shigar, ta kori a soke zaɓen saboda ba a cike fom da takardun da aka yi amfani da su a zaɓen yadda ya kamata ba. Kotun ta yanke hukuncin cewa wanda ya shigar da ƙara ya kasa tabbatar da wannan zargi da mazaɓun da abin ya faru da kuma rashin gamsassun hujjoji. Wata babbar kotu da ke zamanta a Abuja ta bayar da umarnin tasa ƙeyar tsohon gwamna Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele zuwa gidan yarin Kuje kafin yanke hukunci kan buƙatar bayar da belinsa. Emefiele dai na fuskantar zargi kan batutuwan da suka shafi harkokin kuɗi a ƙasar. Alƙalin kotun, mai shari'a Hamza Mu'azu, ya ce yana buƙatar lokaci kaɗan don yin nazari a kan hukumomin da kuma duba abubuwan da Emefiele ya gabatar na neman beli. Sai dai ya bayar da umarnin a tsare Emefiele a gidan yarin Kuje da ke Abuja har sai an yanke shawara kan buƙatar neman belinsa. Daga nan Mu'azu ya ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 22 ga watan Nuwamba domin yanke hukunci kan neman belin da kuma ranar 28 ga watan Nuwamba domin fara shari'ar. Umarnin tsare shi na zuwa ne bayan mai shari'a Olukayode Adeniyi ya bayar da umarnin a sake shi a ranar 8 ga watan Nuwamba bayan shafe kwanaki 151 a tsare. Zimbabwe ta ayyana dokar ta ɓaci bayan ɓarkewar cutar kwalara a Harare, babban birnin ƙasar. Ɓarkewar cutar ta janyo mutuwar gwamman mutane da kuma 7,000 waɗanda ake tunanin sun kamu da cutar. Hukumomin birnin sun ce ɓarkewar cutar, wadda kuma ke yaɗuwa cikin birnin, ta tuno da irin mummunan cutar da ta ɓarke a shekarar 2008 inda dubban mutane suka mutu. Kafofin yaɗa labaran birnin sun rawaito magajin birnin Lam Makoni ne cewa mun ayyana dokar ta ɓaci saboda ɓarkewar kwalara. A yanzu hukumomin na yin kira domin a taimaka wajen daƙile yaɗuwar cutar da samar da tsaftataccen ruwa, inda suka ce agajin da ake bayarwa ya yi kaɗan. Hukumomin lafiya na can suna ta ƙoƙarin ganin sun daƙile yaɗuwar cutar domin rage yawan mutanen da ake kwantarwa a asibiti bayan ɓarkewar cutar. Nan kuma babban sufeton 'yan sanda na ƙasa Olukayode Egbetokun a jiya Alhamis ya miƙa cakin kuɗi ga iyalan jami'an rundunar da suka riga mu gidan gaskiya. An yi bikin rabawa iyalai 313 cakin kuɗi na fiye da naira miliyan 2 a hedkwatar 'yan sanda da ke Abuja. An samar da kuɗin ne ta hanyar shirin inshorar rai na jami'an rundunar 'yan sanda da gwamnatin tarayya ke warewa kuɗin, da kuma shirin kula da iyalan jami'an rundunar wanda rundunar 'yan sanda da kanta take warewa kuɗin. Olukayode ya hori iyalan da su yi amfani da kuɗin yadda ya kamata, inda ya ƙara da cewa ana ba da kuɗin ne domin tausayawa iyalan jami'anmu da muka rasa da kuma ba su abin da za su tafiyar da rayuwarsu na yau da kullum. Nan kuma kotun ɗaukaka ƙara ta sake tabbatarwa da Nasiru Yusuf Gawuna nasarar lashe zaɓen gwamnan Kano. A zaman kotun na yau ta sake tabbatar da hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta yi a baya, inda ta ce Gawuna shi ne ya samu nasarar lashe zaɓen shekarar 2023.
Labaranmu na ƙasashen ƙetare. Haramcin da Isra'ila ta saka na hana shiga da man fetur zuwa zirin Gaza tun bayan ɓarkewar yaƙi tsawon makonni 6 da suka wuce ya zama abin da ma'aikatan jin ƙai ne ke ta ƙorafi a kai. A karon farko a wannan makon an ba da damar kai man fetur zuwa ga motocin Majalisar Ɗinkin Duniya, sai dai ya ƙare kawo yanzu. Rashin man fetur ɗin ya kuma jawo katse hanyoyin intanet da layukan sadarwa. A yanzu babbar hukumar ba da agaji na MDD ta ce ba ta da damar shigar da kayan agaji da kuma rabawa a cikin Gaza. Jami'an Indiya sun nuna fargaba kan makomar wasu ma'aikata 40 da ke maƙale a ƙarƙashin ƙasa bayan rubtawar wata hanya da ake yi ta ƙarƙashin ƙasa. Ma'aikatan da ke gine hanyar sun shafe kusan kwanaki 6 maƙale bayan ruftawar ginin a yankin Uttarakhand. Ana ta ƙoƙarin wajen tura musu abinci da ruwa da iskar shaƙar numfashi. Masu aikin ceto dai na ta ƙoƙarin domin ganin yadda za a zaƙulo mutanen daga baraguzan ginin. Ga maimaitin taƙaitattun labaran. Kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da zaɓen gwamna Bala Muhammad na Bauchi. Kotu ta tura Emefiele zuwa gidan yari. Zimbabwe ta ayyana dokar ta ɓaci kan cutar kwalara. Yanzu kotun ɗaukaka ƙara ta sake tabbatarwa Gawuna da nasarar kujerarsa. An raba wa iyalan 'yan sandan da suka rasu sama da naira miliyan 2. Daga ƙasashen ƙetare kuma za ku ji MDD ta ce babu damar kai kayan agaji cikin Gaza. Wasu ma'aikata 40 sun maƙale bayan riftawar hanya a Indiya.